أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bayan mun gode ma Allah madaukacin sarki, mun yawaita salati da sallama zuwa ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen Annabi da duk wayanda suka ji kira na gari na musulunci har zuwa ranar tashin kiyama. Yau muna yini na Lahadi wanda ya dace azumi kwana 16, shekara 1443 a hijira, daidai wanda ya dace yini na 17 wata na 4 shekara 2022. Abinda za mu fada mu dace, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, inda za mu yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muna. Gabanin mu fara, muna addu'a maluma mu magabata wanda suka riga mu wannan mazauni, Allah shi kansu, Allah sa sun futa, dai namu ya kai, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Sannan muna addu'a tsofaffin mu, shugabannin mu na ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, wanda suke da lafiya Allah ka kara musu lafiya. Jiya mun tsaya kan aya 90, inna Allah ya'muru bil adl. Yau za mu maimaita wannan aya no, falyatafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cikin suratul Nahl kan daidai aya 90, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Jiya mun fara bayani kan ayan nan, kamar yadda muka ce Ibn Mas'ud yake Allah subhanahu wa ta'ala ya hada addini gaba ɗaya cikin wannan aya. Don me yasa? Akwai umarni guda uku, sannan akwai hani guda uku cikin ayan nan. Muka duba gaba ɗaya, wayannan nan sun riga sun gama magana cikin abun da ya ƙunshi sha'anin addini ko sha'anin musulunci gaba ɗaya. To jiya muka yi bayani, muka ce in za mu tsaya mu yi bayani dalla-dalla, bayan ɗaya bayan ɗaya, adal kadai zai iya kare muna watan Ramadana, ba mu iya mun kare batun adalci ba. Shi yasa akwai adalci muka yi bayani, akwai adalci tsakanin mutum da Ubangiji Allah da ya halicce ka. Shi ne mai ka kadaita Allah, ka kai ma Allah subhanahu wa ta'ala shirka cikin komai. Wannan ne adalci. Kamar jiya mun yi bayani haka, bai kamata ba Allah da ya halicce ka, da bai baka kunne, ya baka ido, ya baka kafa na tafiya, ya baka numfashi, ba abun da Allah subhanahu wa ta'ala bai baka ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bayan haka ka bar ma Allah bauta, baka kadaita Allah, she ka je ka ma Allah subhanahu wa ta'ala shirka cikin waɗansu ababen da Allah ya halitta kan doron kasan ga. Farko wurin baka yi adalci ba. In za ka yi adalci tsakanin kai da Allah, ya kamata ka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Sansa kakka hada Allah da wani abu cikin biyayya, bauta. Farko kenan. Sannan mutum adalci na biyu, ya kamata ka yi ma kanka adalci. Shine ya mutum za ka yi ma kanka adalci? Kakka je ka sa ka dibiya ma kanka abun da ya fi karfinka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kakka je ka abun da ya fi karfinka. In kai ka abu cikin ibada ne, cikin mu'amalati ne, duk abun da za ka yi, in kai abun da ya fi karfinka, ba ka yi ma kanka adalci ba. Ya kamata ka gane matsayinka cikin mujtama, ka gane matsayinka cikin sha'anin addini. Wannan lokaci ka yi ma kanka adalci.
Abun da aka ce haramun, she ka saya haramun. In aka ce maka halali, ya zama halali. Mutum an ba mu dama mu ya mu aure mata har mata fudu, she kai ka zo ka ce za ka aure mata biyar ne, ka yi ma kanka adalci? Ba ka yi ma kanka adalci ba. Muna sallah, sallah raka fudu fudu muke, ka ce don yau na tashi ina da lafiya in je in raka biyar, ko kuwa cikin azafar raka biyar, ko cikin isha raka biyar, ko cikin magriban raka fudu, don na koshi da lafiya ga ƙarfi. Ba ka yi ma kanka adalci ba. Sannan ko a bari in rage, azafar ana raka fudu ne, shi ka ce ni na jin raka uku ko raka biyu, Allah ya karba, Allah ya karba. A wannan ba ka yi ma kanka adalci ba. To wayannan baba ka yi ma adalci tsakanin mutum da Allah, adalci tsakanin kai da kanka. Sannan akwai adalci tsakanin kai da mutanen da kuke zamantakewa. Adalci. To wannan ne babban adalcin da muka rasa cikin kan doron, muka rasa cikin kasan gan da ya kawo muna damuwan da muke cikin ga duka. Shine adalcin da ya kamata mu yi. Adalci wurin kuma, ka yi adalci ko da maciyinka ne, ka yi mishi adalci, ko da abokinka ne, ka yi mishi adalci, ko da akwai yaki tsakanin kai da mutane ne, Qur'ani ya ba da dama mu yi musu adalci. Ku duba, Allah subhanahu wa ta'ala yake cikin Suratul Anfal: "Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan wa fanbiz ilaihim ala sawa." Duba fa, sanadiyan inda abun da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa mutum ka yi adalci, kakka yi yaudara, kakka zama kha'ini. Wallahi ko yaki muke, duba, ko yaki tsakanin kai da mutane. Ai yaki khuda ne, in ka ga dama ka kai musu farmaki, ka kai musu hari, don yaki ke tsakaninku. Amma lokacin da akwai rajejeniya tsakanin kai da mutane, don saboda cika alkawali, kakka yi musu zamba. Ko za ka kai musu hari, ya kamata ku tada alkawalin da ke, ku warware alkawalin da ke tsakaninku tukun, sannan ku shiga cikin wannan. Ababen ga duka yana koya muna adalci ne. To yanzu adalci kuma ta wurin aiki, in za ka yi rabo, ka sa adalci cikin rabo. Wannan na wurin aiki kenan, ka sa adalci. Adalci kuma shai nisbi ne wani lokaci, shai nisbi ne wani lokaci. Yau kaya ka raba adalci a ce an ba kowa daya daya, ya zama adalci. Wani lokaci zai zo ba daidai ne adalci ba, akwai yanda za ya zama adalci ba shi an yi daidayan ba. Ala sabilil misal, zan koma, in kana da mata biyu, za ka ba mata biyu gare ka, ba an ce adalci tsakanin mata biyu ba? Eh, yanzu za ka je ka sai zani uku ka ba su duka. Mai gudan nan tana da jiki, zani uku bai yi mata, ko ba haka ba? Gudan nan ita ba ta da jiki, in ka sai zani uku ya yi mata har ya saura. To in ka ba su zani uku uku, ba ka yi adalci wurin ba. Shi yasa muka ce adalci wani lokaci shai nisbi, yana da alaka da abun da muke yi. Yanzu wannan zani uku zai yi mata ta yi complain har ya saura ma, amma wanga zani uku da kyar ma ya kai mata complain saboda tana da jiki, ko ba haka ba? To in ka sai musu zani uku uku, ba ka yi adalci ba. Adalci wurin nan ne, wannan ka sai mata zani fudu, wannan ka sai mata zani uku, amma wurin qualité ya zama qualité daya. Kar ka sai atamfa, ka zo ka sai ma wanga boroboro, ka sai masu duka atamfa atamfa, amma in za ka sai, in ka ce uku uku, to gudan nan ita ba ka yi mata adalci. Don me yasa? Uku ya ishe ta, har saura ma ta yi ta dunke ma yariyanta ko yaronta. Amma gudan na uku ba zai ishe ta ba. To she an yi ma wannan fudu, a yi ma wannan kuma uku. To lokacin ka yi adalci, amma ya zama qualité guda. Wurin kuɗin abinci, za ka yi kana da mata biyu, wanga tana da yara biyar, wanga tana da guda kade don amarya ne, ta zo ba ta fi shekara 2 ko 3 ba. Yanzu za ka ba da kuɗin abinci, she ka ce, "A, ni zai muku adalci ne." She ka ba su 1000 francs, 1000 francs. Ka ba amarya 1000 francs, ka ba uwar gida 1000 francs. Ga wangan nan da take da yara da dama, ga wangan nan da ba ta da yara da dama, ka hada su, ba ka yi adalci ba. Wurin nan ba adalci ba ne. She ka duba me ya kamata. Wannan da take da yara, yara za su kai, a yi kaza bayan ka, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ka yi lissafin wannan kuma ka sa cikin kuɗin abincinta. Ko da yara sun zo sun tambaya wani abu bayan ka ba ka nan, ita ta yi ta amsa. Wanga kuma yariya guda ko yaro guda gare ta, ba ya tambaya abubuwa da yawa. To wa'annan ababa she mun yi lissafi su lokacin da za mu yi mu ce muna kwatanta adalci. To wannan Cikin aiki kenan. Sannan akwai adalci na magana. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba, wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Cikin magana. Sannan akwai adalci wurin magana. In za ka yi magana, ka sa adalci cikin magana. Kar ka yi ma wanga magana kamar wani suka je kotu, mutane biyu suka zo gabanka. Shi yasa wai kai alkali, mutane biyu suke gabanka sun zo don alkalanci. Yanda za ka duba wannan ka yi magana, haka ka duba wanga kuma ka yi magana. Hatta idonka a gan adalci cikin dubanka. Kar ka duba wanga don shine alhaji kana dariya, alhaji sannu da zuwa kaza kaza. In ga wuri me ya kawo ka? Kun ga wurin nan ba yi adalci ba. Ga wanga kana magana kana dariya. To alhaji marhaba, alhaji sannu da zuwa. Sai ka tashi kana neman kai da kanka alkali kujera kana ba alhaji. To shi da wanda suka kawo, wanda ya kawo karan nan, shi ba alhaji ba ne, shi ba, to shi kenan gama garin mutane. Sai ka tashi, me ya kawo ka? Me yasa ka kawo karan alhaji? To ka san daga wurin nan gaba ɗaya ya san ka baka yi adalci ba. Tun ba ma alkalanci ba, ya riga ya gane kamar shi tafiyan shi ya bata. To wannan bai dace ba. Cikin magana, cikin fuska, cikin duba, duk ka sa adalci ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. To, jiya mun yi magana da dama kan batun adalci na gidaje, na mata, na yara. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Sannan Allah yake wal ihsan. Al ihsan shine kyautatawa. Al ihsan shine kyautatawa. Menene kyautatawa? Duk lokacin da mutum ka ba mutum hakkinsa, har ka zo ka wuce kan hakki, to wannan wucewan ana ce mishi kyautatawa. Kun ga na ba da misali, Bayahudin da ya zo ya kama kafadan annabi, jijjiga annabi, wai ku mun san ku yayan Abdul Muttalib ba ku biyan bashi. She Umar ya samu damuwa. Umar ya zabura zai buga mutum nan, don Umar ne yake buga mutum, Umar zai kashe shi ne. She annabi yake, Umar, ba yadda nake tsammani zaka riyashi kenan ba. Da ya kamata ka ce mini in biya bashi, shi ma ya nema in biya bashi, shi ma ya nemi bashin ta hanyar da ya dace. To wurin nan da annabi ya bashi, ya biya bashi, shi annabi ya kara mishi. Wannan ihsani kenan. Annabi me ya kara mishi. Wai me yasa? Ya doke lokaci kamin ya biya shi bashi, ba shi ya nemi ba. Don ka nemi a biya ka ya zama riba. Mutum ya zo, ka karbi jaka 100 hannun shi, ka je ka yi aiki ka ji daɗi. Ranar da ka zo za ka maida mishi jaka 100 nan, sai ka kara ka bashi jaka 120 ko jaka 150. Ba shi ya nemi ba, ke ka ji daɗi, kyautatawa za ka yi, sai ka kyautata zuwa gare shi, wannan ba a ce mishi riba. Amma lokacin da shi zai sa sharati ko shi zai nemi ka kara kan jaka 100 nan, wannan lokaci ya zama me? Ya zama riba. In ma ya zama riban nasiya ko ya zama riban fadl. In ma riban nasiya don kari ko riban nasiya saboda riba na dogon lokacin da ya samu, ko riban fadl ko riba a kara mini. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya hana wannan. Amma dai mai shi ne mai kyautata, to shi ya fi kyau. Yanzu ala sabilil misal, muka kawo ayan da Allah subhanahu wa ta'ala, "Walladhina idza asabahumul baghyu hum yantasirun." Ko ba haka ba? In dai aka yi maka ta'addanci, an wuce gona da iri cikin hakkinka, Allah ya baka dama ka mai da martani. Amma yake, "Wala in sabartum," walladhina idza asabahumul baghyu hum yantasirun, wa jaza'u sayyi'atin wa sayyi'atun misluha, me yake? Faman afa wa aslaha, shi ake ce mai ihsan. Kun gani ko? Kana da dama ka mai da martani, kana da dama ka yi abun da ka ga dama, amma Allah subhanahu wa ta'ala, faman afa, lokacin da ka yafe, ka ce, "A wani ga abun da kai, ga abun da kai, amma ba damuwa, Allah ya yafe wa mu duka." To ka zama muhsin kenan, ka ihsani kenan. Mutum ne ya zo, misali, ya zo ya mare ka, aka zo wurin alkali, ko kuwa an kama shi, wai ka rama. Bayan riga an aje maka shi da kyau, za ka rama shi, ka ce, "To ya tafi, na yafe mishi." Wal afina anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah na so masu kyautatawa.
Duk abin da za mu yi yau, zamani da rayuwar da muke ciki, mu yi ma juna kyautata, kyauta, har ma suka ce kyauta shine kyautatawa. Mai shi hakkin da ya kamata ka bashi, ka wuce kan wannan, ka bashi abun da ya fi hakkin shi, lokacin ka kyautata ma mai shi. To duba, kyautatawa gaskiya yana da tasiri da yawa cikin zamantakewa. Yana kashe wuta da yawa na fitina da rigingimu tsakanin mutane. Kyautatawa yana sa zuciyar mutum iso dan'uwan shi sanadiyan kyautata. Duba, yau ka duba mutum cikin azumin ga, ka lura ka gan kamar gaskiya wane yana samu abun da yake ci yau da kullum, amma ba isasshen yadda suke samu ba. Ka tashi cikin duhu, ka kai mishi shinkafa da sikiri, ka kai mishi mai, ka kai mishi abun da zai ci cikin duhu, ka dawo, ka yi mishi ihsani. To wannan ihsani, ka duba abun da ka sa tsakanin zukata biyun nan. Ga so, ga kauna, ga kula, ga mutuntawa tsakanin ku duka. Bayan mun ji tsoron Allah, muna so mu kara ci gaba da riba cikin tsoron Allah, shi mu sa kuma ihsani ciki, yawan kyautatawa. Sannan mutum ya yi maka laifi, ya taka kafanka, za ka rigima, za ka yi fada, shi ka ce na yafe maka. Wannan duka na cikin kyautatawa. Shine Allah duwa umurni ne, inna Allah ya'muru bil adl, wa yana hore zuwa ga adalci, wal ihsan, da kyautatawa, wa ita'i dhil qurba, sannan a ba dangi na kusanci. To wannan na ake cewa zikrul khas ba'da al'am. Da Allah ce wal ihsan, kyautatawa suna shiga ciki, dangi ma na shiga cikin kyautatawa. Amma ko da ya yi shiru bai ce wa ita'i dhil qurba ba, za mu fahimta kamar dangi na cikin wanda ya kamata kyautata zuwa gare su. Amma ya ambata dangi saboda in za ka yi kyauta, kar ka tuma dangi ka je nisa ka je ka yi kyauta, kar ka zama itacen giginya. Wai wanda ke karkashi itacen giginya bai samun inuwa, sai wanda ke nisa. Duk kyautan da za ka yi, duk alherin da za ka yi, ka fara ga dangin wanda suka fi kusa, sannan ka je nesa. Wanda ya fi kusa, ka fara da shi, sannan ka je nesa. Shi yasa Allah yake wa ita'i dhil qurba, dhil qurba, wanda suka fi kusa da kai, ka fara da su. Amma za ka ga mutum, muna gan wannan da yawa cikin layya. Za ka ga dan uwan shi wanda ya fi kusanci da shi, shi in yanka nama, in nemi kankani, wayansu ma shi manta da shi, ya je a ba wane wanda ke nan har kilomita 3 ko 4. Amma ga wanda dan uwan shi da ke kofan gidan shi, wanda ke manne da gidan shi, wanda ke kusa da gidan shi, ya manta da shi, ya je a ba wani har nisa. Kaga wanda in kai kyautatawa zuwa ga danginka ko zuwa ga wanda ya fi kusa da kai, sadaka ne kuma sila ne, sada zumunci ne. Kana sada zumunci, sannan kana me? Kana sadaka. Biyu kake samu, lada biyu. Ga ladan sadaka, ga ladan kyautatawa, sannan ga lada silatul rahim. Muna fahimta? Silatul rahim, ka sada zumunci. Don kowane ne ka tashi yau, Allah ya maka alheri. Yau kana da dan wayenka, ka tashi, ka samu buhun shinkafa ko bitilaka ko wani abu ka kai mishi, wanga lokacin da muke ciki, ka je ka bashi. Ko farin kuɗi ka cire dan wanka, ka je ka bashi. Farko Allah ya karɓi ka bashi sadaka, ka yi mishi kyautatawa, ka yi mishi kyauta, sannan me? Sannan kuma sada zumunci. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ke so Allah ya buɗe mai shi cikin arziki kuma ya bashi dogon rai mai albarka, wai mai shi mai sada zumunci. Kakkan yanka, kakkan yanka zumunci. Duk yanda za ka yi ka kulla zumunci, wallahi ka yi ƙoƙari ka yi shi. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Mu yi tsoron Allah, kuma mu yi ƙoƙari mu yi tsoron Allah cikin sada zumunci. Kan mu yi wasa da shi. Don zumunci wai yana manne da al'arshin Allah ne. Kullum rahim, zumunci, kullum yana addu'a, Allah, duk wanda ya kulla ni, Allah ka kulla mai shi. Duk wanda ya yanke ni, Allah ka yanka mai shi.
Kar ka duba abun da ke tsakanin kai da mutane nisa, wannan ya za sanadiyan she baka kula da dangi na kusa. Don saboda wani akwai wani intérêt tsakaninmu, a kai mishi nama, ga dan wanka bai samu ba. Wanda wani lokaci ma har dan wani jini ne ma. Sai ka tuma ka je kana wani alheri wani wuri, wanda suka zama kama abokan na kusa. Subhanallah, wannan yana kawo kiyayya ne, yana haifar da kiyayya tsakanin mutane. Shi yasa addini na so a kula da wannan. Kowane alheri kace, kar ka manta mutane kusa. Duba, yana cikin wannan ma masu kwashe zakka su bar mutanen kusa, ko su doki zakka su je da shi nisa, ko su je wani kasa daban su je su raba zakka. Ga inda ya samu dukiyar na mutane na kusa, har na dangi da wayanda tare da in ko da yau wani abu ya tashi, gobara ko wani abu cikin gida, in yayi kuwa wayanda za su su fabe shi su taimaka mishi, shi tuma da zakkan ne shi ba wani kasa daban, wani kasa daban, ko ya je da shi ba wani iri daban, ko saboda mai ban ba su, saboda ba iri na ba ne, saboda ba kaza ba ne, saboda ba kaza ba ne. Wannan duka addinin musulunci ya hana shi. Don kana haka ba kana saboda Allah ba ne, kana yi shi saboda wani abun duniya. Shi yasa da Allah ya ce ayi ihsani, ihsanin nan she ya ce wa ita'i dhil qurba, wayanda suka fi kusanci, a ba su, a yi musu kyauta, a taimaka musu, ka a bar su suna wahala. To, ya ce al'amur, amur farko yana muna, Allah subhanahu wa ta'ala na muna mai, ya ce mu yi al'adl wa ihsan wa ita'i dhil qurba. Wannan amur kenan. Nahi na biyu wanda ya hane mu, wa yanha anil fahsha, ya hane mu fahsha. To in aka ce yau alfahsha, yawanci yana zuwa ga zina ne. An ce alfahsha cikin kai yana zuwa zina, ko da zina na cikin, amma alfahsha duk laifin da ya zama laifi, kazamin laifi, wanda ya zama laifi, mugun laifi, yana shiga cikin alfahsha. Zina na ciki, amma in kai laifin da ya zama babban laifi, shi ma yana shiga ciki. Kan mu duba kamar aka ce alfasha shine zina kadai. Mu nisanci zina, mu nisanci manya-manyan laifi da kaba'ir, duka yana shiga cikin alfasha. Wal munkar shine kan mu zama masu yin mugu. Kan mu zama masu yin mugu. Don ayan ga ya maimaitu irin haka cikin ayoyi da dama. Akwai shi cikin suratul Araf, ka duba akwai cikin surori da dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su don me yasa? Ya kira mutane ma mutane subhanahu wa ta'ala kashedi, mutane su yi hankali, mutane su yi kiyaye. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake wa yanha anil munkar. Kuma menene munkar? Duk abunda addini musulunci ya riga ya kasa shi ta ɓangaren munkar, mugu, ya zama mugu. Saboda me yasa? In ba za mu bi ma'aunin addini ba ne mu gane abun ga mugu ne, to in za mu bi ma'aunin hankali ba za mu gane mugu ba. Don me yasa? Don bani Adam duk abun da yake so shi wurin shi mai kyau ne, duk abun da bai so wurin shi shine mugu. Shi yasa addini ya riga ya sa muna ma'auni. Duk abun da addinance addini yake wanga abu mugu ne da lafiyayyen hankali shine ya zama mugu. Yau mutum na sata, ko da ya san mugu na ma ya yi sata. Don me yasa? Don yana buƙata ya yi sata. Ba haka ba ne? Ba haka ba. Mutum na zina, ya san zina mugu ne, zina alfasha ne, amma tun da yana buƙata yi, ya yi shi. Shi mu koma ma'aunin addini. Addini ne ke gwada mana wannan abu mai kyau ne, shi mu yi, wannan abu ba abu mai kyau ba ne, shi mu daina yin shi. Saboda mutane suna daban-daban cikin hangon ababa, cikin fahimtar abubuwa, amma addini din ya riga yake wanga abu mai kyau ne, mai kyau ne mu yi, wanga abu bai da kyau. To she aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya za mu gane menene abun da ake ce mugu, kamar wanda ke kawo laifi na zunubi na kaza? Wai za ka yi abu, she ka gan kamar wannan abu ka samu damuwa cikin zuciya, baka samu nasuwa cikin zuciyanka ba, kuma kana tsoro ka a gane ka kana yi, to ka san kamar mugu kake yi, wannan bai da kyau. Ma haka fi nafsik wa karihta an yattali alaihi nas. Za ka yi abu, she ka samu damuwa, baka samu nasuwa cikin zuciyanka ba, Kuma baya ka kuma abun da kake so ka yi nan, ba ka so wani ganka kana yi. Alheri ne? Ba alheri ba ne. Don ba wanda ke alheri bai buƙata gane shi, musamman ma wannan ya fi yawa. Don mai shi wani na nan ka je ka same shi ka ce, "Alhaji, taimaka mini da dala 100 ko jaka," bai ya baka. Amma zo inda yake tare da jama'a, in ka ce 100 ya baka jaka, don yana so a gan kamar shi yana yi. Amma in dai mutum za ka yi abu, she ka gan kaman baka samu natsuwa cikin zuciyanka ba, sannan kuma baka so wani gane ka, don an gane ka abun kunya ne, to Annabi ka san kama abun da za ka yi na bai da kyau. Amma dai za ka yi na gari na kirki, baka damu ba, kana yin shi naharan jaharan, cikin yini za ka yi shi baka damu ba, ko an zo, ala sabilil misal, mutum ka tashi, kamar wani lokaci ga mutum ya kawo dabino ko sikiri yana rabawa bakin masallacin ga, yana so ya ɓoye ka gane shi, wani abun damuwa ne? Bai damu ba. Ko ka tashi ka gan wani abu zai damu mutane kan hanya, she ka tashi ka je ka cire wannan abu kan hanya don mutane su samu su wuce. Kana shi kana ɓoye, kace wani baka so wani gane ka, to wayannan abubuwa da sai she kan kaman ba laifi ba ne, shi yasa baka tsoro ko an gane ka. Amma lokacin da kana so ka yi wani abu, baka so a gane ka, kuma ga tsoro, kana lallabewa, kana kaza, to ya kamata ka gane wannan abu mugu ne, munkari ne, bai kamata ka yi shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake wal munkar wal baghi. Al baghi shine ta'addanci. Menene ta'addanci? Menene al baghi? Shine mutum ka je ka yi mishi ta'addanci ba sanadiyan wani abun da ya yi maka na mai da martani ba. Kawai mai shi na sai da mashinin shi, don kai mai mota ne ka zo ka buga mashinin nan ka yar. In zai magana wai kai ni inda kake so cikin kasan ga, kuma shi mai fada shi ne, na za ka kai shi. Ko ko a wani abu ya yi, in na ce ta'addanci kowa ya sa cikin kai, ka je ga mutum abun da ba kan ka'ida ba. In ma ka yi ta'addanci kan arzikin shi, ka yi ta'addanci kan jikin shi, ka yi ta'addanci kan wani abu, yana ciki masu tuka lore, masu tura filla-filla, masu yi Z, masu yi kaza, duk su yi ƙoƙari kar su yi ma wani ta'addanci. Shi ne mai, in ka je ka tuka mota tukin da ba da hanya a yi shi ba, ka je ka kai ma wani ta'addanci, kana cikin walbaghi, masu wuce gona da iri, masu yi ta'addanci. Me yasa? In kai ma mai shi wani abun da ya kamata ya mai da martani, to shine ta'addanci. Menene za mu gane wannan cikin aya da muka karanta, wallazina iza asabahumul baghyu, me Allah yake, hum yantasirun. Shine nan ga albaghi, kakka je ka yi ma wani abu ta'addanci ko ka yi mishi wani abun da zai kawo damuwa cikin dukiyar shi ko lafiyar shi ko abun da ya mallaka. Za ka zo ka ga wani, shi ya je ƙone wuta ya sa kan gonan wani. Ya gan hatsin ya yi kyau ko masara ko menene, shi ya je ya kunna sigari, shi ya yar cikin gonan na, waye gari a ce wuta ya tashi ya cinye gonan nan duka. Menene wannan? Gani ko? Ko wani na nan, ya je aje mashinin shi ko motar shi, ya nemi gishiri, wani ya ji gishiri aka sa cikin réservoir, yana iya couler moteur. Shi ya nemi gishiri ya je ya zuba maka cikin mai. In ka zo ka tada inji, shi moteur ya bata. Ko kuwa a wani, akwai ire-iren shi da dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. To irin ababen ga irin ayoyin nan za mu karanta, ya kamata shi mu saukar da ayoyin nan kan rayuwa na yau da kullum. Daga wannan lokaci za mu gane amfani karatun Alkur'ani da tafsiri. Duba, muna da masu aiki da dama cikin mujtama mu. Akwai mécanicien, akwai menuisier, akwai masu yin tukunya, akwai ga sunan, ga sunan. Mutum ya baka aiki, abun da yasa zan kawo don ayan da ke zuwa gaba zai yi muna bayani kan wayannan ababa. In kai rage ka doki aiki, in za ka yi ma mai shi aiki, ka yi mishi aiki mai kyau, kar ka yi mishi sata cikin aiki. In aka baka aiki, she ka yaudare mai shi, ka yi sata cikin aiki, ka yi baghi. Ba kawai ba ka je ka yi ta'addanci kan jikin shi ko wani abu na gangan jiki ko in ka sata kayan shi ka yi ta'addanci. A je a baka moto gyara, she pièce da bai bata ba ka ce ya bata. Ko kuwa ka cire wani abu cikin mashinin nan, Ka je ka aje ka sayar ma wani, ka ce ma mai shi wannan ya bata ya je ya sai sabo ya zo ya sa. Gini aka baka, ka sata siminti, ka sa ferrailleur ya zo ya sata karfe, wanda ya zo peintre ya zo ya sata, électricien ya zo ya sata waya. Kowa na sata, kowa na sata, duka na shiga cikin baghi. Kuma ababan ga duka ranar tashin kiyama sai an tambaye ka fa, kuma ka kawo shi. Muna magana kullum, kai meni, kai maçon a baka aiki ka sata ciment paquet ka wuce da shi, a zo ranar tashin kiyama ce ka kawo Cimitogo 50 kilo, ina za ka same shi? Ina za ka same shi? Shi a ce kuma ka kawo fer de 8, fer de 10 na Sototol, ina za ka fita da shi ranar nan ka kawo? Ina za a same su? Za a cire cikin ayyukanmu ne. Ba abun da ya kawo muna wahalan da muke ciki yau, da muka karanta aya, wa iza qultum, da muka karanta inna Allaha ya'muru bil adl, farkon to shi ba adl, ba ihsan, ba ita'i zil qurba, duka sun wuce, ba suna. Dole consequence shi, shi mun ga rayuwa haka. Duk wanda ka bashi aiki yana kokarin yaudare ka ne, ba yana kokarin maka aiki ka ji daɗi ba. Ba yana kokarin aiki ka ji daɗi kuma ka biya shi, ya yi maka sata. Tela na sata, abun ga mécanicien na sata, a subhanallah, kowa ka bashi aiki yau yana kokarin sata. Matuka bai samu ya sata ka cikin aiki, hankalin shi bai kwanta, shi ya sata ka, kuma ba yanda za ka shi ya sata ka. Kuma kun prix ne, bayan ya kare aiki shi ka biya shi. Ya za mu samu albarka? Ya za mu samu kwanciyar hankali? Ya kuma za mu samu duniyan ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko muna albarkokin shi? Ya za mu same shi? Je ka ba mutum aiki yau, ka je ka kwanta ka ga abin da zai maka. Saya ma kan shi, ka biyan shi ma ka saya. In ka saya ma za ka contrôler aiki, daga wurin zai gwada maka zai sata ka sosai ma. Gara ka ba shi, tawakkal ala Allah. Kowane ne ba gaskiya. Yaro kankani ka gan yau ya tashi ya shiga fara aiki. Son sauri, wani da ya shekara 40 cikin aiki yana so ya realize abun da ya fi wanda ya shekara 40 cikin aiki, shi da ya fara aiki shekara. Dole ya zama mai yaudara, dole ya zama barawo, dole ya sata, dole ya yi karya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Akwai wani électricien ya zo zai yi aiki ma wani dan uwanmu malami garin ga, shi ya ce mishi wai sai tuyau orange wanda ake sa na électricien, tuyau orange. Wai sai guda 11, guda 11. Rouleau, rouleau 11. To, shi ya ce mishi ba, wai je wurin wani ka doki, shi ya kira ni. Wai électricien yake wai zai aiki, wai zo wurina, wai in ba shi tuyau orange. Wai in ba shi guda 11. Shi nake nan mai gidan da yake yin nan kuma na san gidan da ba shi nan, ni ya sa na fara yin gidan da ya zo shi ya ci gaba yana aiki. Shi na ce tuyau orange ni guda nawa? Wai guda 10. Nake za ka gina usine ne ko me za ka gina? Wai a, wai na gidan shi. Nake haba, ya yi yawa. 11 kai daki nawa? Wai haka électricien je duba, wai guda 11. Nake ko. To, tunda ba aiki na bane, ban son shiga gaban mai aiki. Nake amma yanda zai Malam Ibrahim. To, da ban son kira suna, suna ya zo. She na ce mishi yanda za a yi, nemi wani électricien daban kuma shi ma ya je yi lissafi, ya devis. She ce shi wanda ya sani kenan. She na bashi lamban wani électricien, ya kira shi, kira, ya je duba. Da shi ya zo, wai ya fi uku, amma fudun bai cika, ya saura. She Malam ya ce wai ba shi fudu, ko fudu ne ma ya yi. Wai in ba shi fudu, ko fudu ne ma ya yi. Mutumin nan ya je ya yi aiki, lalle yanda ya magana haka ne. Ya yi aiki da fudu cikin na, ya yi aiki da uku cikin na fudun nan bai yi amfani da duka ba. Daga wurin ya saya. Sannan yake ta kawo mini awa ya kashe shi ma kamin a zo a kai wannan mataki. Kuma lalle shi da kanshin da yake 11 ne, ya san kamar fudun ya yi aiki. Mutum ya zo, maganganun da muke ga muna magana kan musulmai ne, don musulmi ne ya kamata ya gane wannan abu, don arne shi ba ruwan shi. To mu musulman ma haka muke sata.
Inda mu musulmai ba ma sata, ko arna in sun tashi gini ko aiki sun zo wurin musulmai, don an san musulmi bai sata.
To, da kake magana, ni an yi min haka. Batun lantarkin nan, wanda kake magana. Mai shi ya doki kaman guda bakwai ko takwas. Na ce na gani abin bai kai haka. Daga baya an ka ce, a, ya saura da yawa ya koma da shi. Na ce to, abin da ya so samu sai igiya abin ga sai na gane. Na sai. Ran da sai sa, ni na ci gaba na ce na zauna, ina shirin. Ya doki, da ya kawo, ya aje kwali, ni na ce na buɗe. Guda huɗu ko biyar banza, kwalin banza.
Kwali banza yake aje. In an gani cikin kwalin nan kama akwai waya ciki.
In na so na gani wannan duka an tun yi aiki. Da na tambaya, ah, wai yara suka yi ta, a sai sun, sai da ya koma ya zo ya doki
ya boye.
To kaga haka.
To yanzu haka, to da Allah ke inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba, ana magana da kafiri ne, ana magana da musulmi ne, ba adalci wurin aiki. To kaga mai shi na aiki, mai shi na aiki, wai ni na aiki ban san inda menene ke da kuɗin ba, in na aiki kaza, ya za ka gane na me kace da aiki da kuɗi? Wallahi baka taba, wanda kake mishi satan nan ko shi ya fi ka kullum. Bayan électricien ya yi maka sata, yanzu plombier ya zo shi ma ya yi maka sata. Duba aikin da ya kamata ka yi da jaka 5, shi ka yi jaka 15 ko jaka 20. Saboda mai? Saboda sata. Mai yawa kana da jaka 5 ka yi aikin nan, don sata aiki kai har jaka 20, jaka 25, kuma kai baka da jaka 25, ga aiki baka yi ba, ga bukatan ka bai biya ba, she kuɗin da kake da shi kuma ka cinye, gashi nan ni aiki na bai yi ba, shi ma satan shi bai yi ba, gashi nan muna nan haka. Ka kare wannan, peintre kuma ya zo ya ce maka, ya yi maka devis. Abunda so biyu ko uku ya yi, shi ya ce maka ka sai shida, don yana buƙata ya sata uku. Rayuwar da muke yi kenan yanzu. Rayuwar da muke yi kenan. To kai musulmi in kana wannan, kana tsammani ranar tashin kiyama ba a tambaye ka wayannan ababa duka ne? Kuma nan duniya kana cin haramu, kana ci da iyalinka haramun, ka gina jikinka ka haramun, ya Allah zai yafe maka zunubai? Duba daidai inda in za ka yi ka, wallahi, sai ka ga wani kuma ya zo, in ya san kamar mutumin nan yana ƙoƙari ya monter garde, babu. Shi ya tai wurin mai sayar wannan. Wai duba, wane ga zai zo ya sai kaya, ka kara kaza kaza, ni daga bayan ni zo ka bani wannan. Wannan duka suna yi. To ke yanzu ke da kake sai da shagonka, ka cire kudinka ne ka je ka sai ka zo za ka sayar. She ka je ka goyi bayan wani don ka sata wani ka ba wani da abun da kai ba za ka ci ba. Ranar tashin kiyama kai mai shago da barawo nan duka handcuff guda za a daure ku. In ba ka saya ka épauler shi ka goyi bayan shi ba, da ba zai iya sata wannan mutum ba. Akwai wani mutum daga Lomé ya zo garin ga zai gyara gidan shi, zai gini. Aka yi devis, babban devis. Ya sai kayan nan daga Lomé ya kawo. Peintre na yana jin daɗi. Ya cika gidan magasin. She ta nemi gardien na société na sécurité, ba gardien kan hanya ba. Société na sécurité na ita ya haya daga Lomé. Wa ba shi gardien biyu. Wai ya gwammace ya biya kuɗin gardien ya fi a yi mishi sata. Shi ya zo ya ce gardien na dare, gardien na yini. Wai ko allura bai fita gidan nan ba da izinin shi ba. To gardien ba irin na kan hanya ba, wanda an former su ne. In za ku zo, in kun kawo kaya rigan kun double za ku shiga chantier, a wai ku cire double nan ku shiga cikin da riga guda ya gane yadda kuka shiga za ku fita kuma idan haka kuke fita. In ka sa takalmi wani boîte sai ka cire ka kakkabe duba ba komai ciki sannan ka mayar ka fita. Haka ya yi musu. Wallahi aikin bai kare ba sun fara gudu. Ba daman sata. Kuma kun yi kasuwa ba ku. Da kyar aikin shi ya kare, da aikin ya kare ga kayan ya saura da yawa. Da ya évaluer kayan da ya saura, Ba ma gardien biyu ba, ko gardien 10 ya iya biya su. Wai to duba. Sannan ya zo wurina, wai kayan ga bai ya kwashe kayan ya koma da shi Lome. Wai shi dai saida shi Dapango. Wai mu duba yadda za mu yi mu ba shi kuɗi, ya fi ya ce zai mai da kayan nan Lome ko kaza. Sannan yake mini magana. Sata, in ka doki mutum cikin aiki, sata, électricien sata, mécanicien sata, mai sata, wayannan duka lokacin da addininka, musuluncinka bai hana ka, to na amfani addinin musuluncinka?
Tambaya har da wancan. Ya gudu ne. Wanda labarin wannan.
To, na amfani? Ya kamata duba ana cewa la lutte contre corruption, cin hanci da rashawa kaza kaza. Wallahi ba iya kare shi matuka ba imani mutane suka zo kai na karatun Alkur'ani ba. Wane ne uban gwamnatin da zai iya kare cin hanci da rashawa? Babu wanda zai iya kare cin hanci da rashawa, shine imani mutum ka bi dokan Alkur'ani mai girma. Ya kare. Ba wanda zai iya kare shi, sai dai wanda ya yi imani. Kamar yanzu za ka zo mutum zai zo maka baka cin hanci, sai ka karanta ayan Alkur'ani, ka ji hadisin manzon Allah, yanda za mai shi gobe kiyama, shine zai razanar da kai, baka tsoro, ka ce a bara yi kaza, Allah subhanahu wataala ya rufa muna asiri, ban mu yi kaza, mu yi. To yanzu ku duba, kai kana aiki da mutum, wallahi aikin da ya kamata a yi maka, wallahi ba a yi maka, sai ka ba da wani abu. Wayannan duka na cikin baghi. Wayannan duka na cikin abin da ke kawo mana damuwa cikin rayuwa. Za ka nema zuwa sa maka ruwa, sai ka je ka bi ka ga wani ka bashi kuɗin da ya fi ma abun da za a sa maka ruwa da shi. Wuta kake so, sai ka je ka yi rashawa. Za ka bunga, komai ya riga ya zama haka. In ba haka kai ba, bukatan ka bai biya. In arne yana yi abun da ke kawo mana damuwa, musulmi kuma na yi. Da ya kamata a samu bambanci. In arna suna yi, in an kawo musulmi aka sa post nan, shi kowa na gudu, za mu wurin musulmi ne, don musulmi ba su wannan, shi mu samu dokaka da girma. A san kamar mu addini ya kawo solution na a kawo sauƙi cikin rayuwa. Don Qur'ani ya riga ya hana ka yi cin hanci, ka yi rashawa, ka yi sata, ka yi kaza. In ka ba musulmi aiki, ka je ka kwanta, shi suke a duba, in kuna so aiki, ku nemi musulmai ku ba su, su ba su muku sata. Amma yau ba wannan. Kowane ne. Tela yana ƙoƙarin yanka wani mètre ɓoye cikin kaya. In ka je ka bashi, bai dunka maka duka, shi dunka maka masai sai ya riga ya tattara shi ma kyalle mutane. Kana tara nauyi, kana tara nauyi, kana tara. Na amfanin kyalle? Duba, mutum ya maka dunkin ya saura, tattara da nyama-nyaman shi ka bashi. Bai so ma, wani lokacin ya cire kayan shi ya mayar maka. Bai so, amma ka riƙa sata kai. Mu koma kuma masu awo. Masu awo, ku duba yadda muke awo. Wurin na haddis wala haraj. Ka yi magana, kakka kowa ya sani. Shi yasa muka koma baya, muka duba ayoyi da dama da ke magana al'adil wa ita'i dhil, al'adil wal ihsan, za ka gani ya kawo wa idza qiltum wazinu bil qistasil mustaqim. In muka awo, muka yi awo, wai mu yi awo da ma'auni na gari na gaskiya. Sanadiyan awo an Allah ya aiko da annabi, izo ya kare muna matsalan awo. Ba gaskiya cikin wayannan ababa duka. Mutum zai awo, shi ya yi ƙoƙari zamba. In yana sai zamba, yana sayarwa zamba. In nama za ka she, a réduire bascule. In ya riga an sa wani guntun tsoka, shi ya zama kilo guda, kuma bai kai kilo ba. Ko kashi, ko abun da ke ba za ka yi amfani, shi ya yi amfani. To yaya za mu kare rayuwan ga? Yaya za mu samu sauƙi? Ya Allah zai ji tausayin mu, mu da kanmu ba mu jin tausayin junanmu. Kaga mutum in ya te zai awo, mu yi maganan nan da baya, ya kawo, ya je ya yi noma, wata 4 yana wahala cikin gona. Bayan ya kawo abinci, ya kawo bitilaga biyar zai sayar, ya sayi wani abu ya je biya buƙata. Yan gari su auna shi, biyar ya auna gida ya zo, in sun same su auna mishi uku ko biyu.
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. To, irin ababen ga wallahi yana hana ma hadari. Ba tausayi. Yana kawo fari ba tausayi. Yana kuka ana kwasa ana sa, yana kuka ana kwasa ana sa. Amma in su za su auna musu kuma sai su kokari kuma su cuce su kuma. In za su sai, don ya ci ya kare, yanzu ya nemi kudi zai sai wurin su kasuwa, sai su yi kokari suna cuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Shi yasa karya bai wanzuwa, bai dawwama. Wayannan ababen ga duka ya zo ya kare. Za ku zo ku ga zuwa gaba, bitilaga ko menene duka sun tashi aiki. Saboda zalunci bai ya ci gaba. Akwai ran da Allah zai kawo wanda za su kwatanta adalci. To wayannan ababen ga duka, tun lokacin da muke karatu, muna tafsirin Alkur'ani, kuma ba a samu cikin sulukunmu da ayyukanmu. Na amfani, na bambanci tsakanin kai musulmi da wanda ba musulmi ba. In Alkur'ani yake maka kaza kaza, ba kai aiki da shi ba. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ke wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Allah na muna wa'azi, yana muna wa'azi don mu samu mu yi tunani. Ko ka manta ne, ka samu ka yi tunani. Ko zaka shiga wani hali daban, ka yi tunani ga abun da Allah yake, ga abun da Allah yake. Mu samu izina, mu samu na tunani.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها، ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
Allah, وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. Allah ya ce, wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawkidiha. To, wa aufu bil ahd, wani babban magana kuma ce. Wai in muka doki alkawali, mu cika alkawali. Wa aufu bil ahd. Wayansu malamai suka ce, aufu bil ahd, wai shine ku rika addini musulunci. Don alkawali ne Allah ya doke sa hannunku na addinin musulunci, wai kar ku saba alkawali kuma kar ku yaudara amanan da aka sa hannayen. To shine maluma suka ce, eh, ya iya shiga ciki, amma ko magana ko dokan alkawali tsakaninmu yau da kullum, wai wannan kuma na shiga ciki duka gaba ɗayan nan yana karkashin wannan aya. Wa aufu bil ahd idza ahadtum. Indai kuka doki alkawali, zan yi kaza, ko mu hadu wuri kaza, ko za a yi maka kaza, ko tsakaninmu kaza, kaka saba alkawali, kaka yaudara alkawali. Wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula, kamar yadda yake cikin surat Isra. Wai mu cika alkawali. In ka doki alkawali, ka cika alkawali. To, mun kawo batun masu aiki. Kai tela an baka aiki, ka ce je ka zo semaine guda, ya kamata kamin semaine na kwana 8, kwana 7 nan ka bashi kayan shi. Ka cika alkawali kenan. Ko ba haka ba? In ka ce wa mutum mashin aka kawo mécanicien, te ka zo marance ka zo ka doki mashin ka, kai zo marance ka shiga mishi wani magana daban, ya kamata ka bashi kayan shi. Gini aka baka ko aiki aka baka ko magana kai, in ka ka ce kaza, ya kamata a same shi kaza, a same shi yadda aka yi magana. Kaka yaudari mutane cikin abun maganganu, cikin alkawali. Duba, har ya zo ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul munafiq salas. Wai alaman da za a gane munafiki da shi, wai uku ne. Cikin alamomin nan ya kawo, wa iza ahada, wa iza wa'ada akhlafa. In ya doki alkawali da kai, shi ya saba alkawali. Duk mutum da ka ga yana saba alkawali da kakkai shakka yana cikin munafikai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana. Ya za kai mutum zai ce maka, wane, mu hadu kofan babban masallaci.
Karfe 8, ka zo karfe 8 bai zo ba, 8 da rabi bai zo ba, 9 bai zo ba, kuma bai kira ka, bai gwada ma daruran da yake ciki ba. Har ya zo ya kai ma, in mutum, in ba mu cika alkawali, ana ɗaukan ma bature ne ke cika alkawali, mu bakake ba masu cika alkawali ba ne. Kuma addinin Musulunci, wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik yake, Annabi yake su hadu wani wuri, wai she ya samu jinkiri, she iske Annabi ya je yana jiran shi kamin ya zo. Da ya kai she gan Annabi, fuska Annabi ya bata, rai Annabi ya bata. She Annabi ke, ya Anas, laqad shaqaqta alayya ya Anas. Wai Anas, ka sa ni cikin damuwa. She Anas yake ranan nan ya gwammace ma a ce lokacin shi ba musulmi ba ne ma tukuna. Da Annabi ya ce ka sa ni cikin damuwa. Don lokacin da ya ce ma Annabi su hadu, sun doki alkawali, Annabi ya zo, shi bai zo ba. To wayannan, in wayansu suke dokan wannan tsari cikin tsari na Turawa, mu muna dokan tsari a respecter rendez-vous cikin Alkur'ani mai girma ne da cikin ingantattu hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba abun da wani zai koya muna. Kullum na maimaita maganan nan. In dai ta janibin addini ne da mutuntawa da mutunci da kiyayewan alkawali, to ba wanda zai koya muna wani abu. In kana da wani abu da za ka koya muna, ya yi ta bangaren technology ko yau na kerawa na zamani, amma ba ta bangare abun da ya kunshi mutunci da addini da kyautatawa. Wa aufu bil ahd, ku cika alkawali. To za ka samu mutane, akwai cikin ulama al-ijtima, sociologue, sun kasama mutane, akwai mutane ba su iya su doki decision. Akwai mutane indahum iqdam is iqdam al-ihjam al-muzdawaj. Shine ya iya ce maka wane kaza, zuwa anjima ce ba haka bane, ya ce kaza, zuwa anjima ce ba haka bane. Shi bai iya doki matsayi haka, mataki. In ya ce maka wane mu hadu wuri kaza, ba yanda za ka yi ka je ka tadda shi wurin. Ya riga ya shiga cikin jinin shi. Kun ga rashin cika alkawali abu ne mutum na tashi da shi, yana karatu ne fa, kana sa kanka, kana sabawa, kana sabawa, kana sabawa, har ya zo ya zama wani abu cikin gangan jikinka. Ya zama kamar akida. In ka riga ka ce ma mutum karfe 8 ina zuwa, karfe 8:00 ya gane ka kofan gidan shi. Amma ka tashi da shi, kai ba ruwanka, baka damu ba, baka san ko ka tsufa ne, haka za ka zama. Man shabba ala shay'in shaba alaihi. Duk wanda ya zama matashi kan abu, yana tashi kan shi, wallahi haka zai tsufa kan shi. Matuka ya riga ya tashi kan shi. Amma ka tashi ka koyo, mun riga mun ce karfe 8, ya kamata karfe 8 kana nan. In ka ce karfe 7, ya kamata karfe 7 kana nan. Don me yasa? Lokaci na da muhimmanci cikin rayuwar mutum. Shi yasa Allah da kanshi ya yi rantsuwa cikin ayoyi da dama, lokaci, lokaci, wal layli wad duha wal asr wash shams. Don ya ba mu, ya gwada muna muhimmancin lokaci. Amma yau ba wanda ke saba alkawali kamar musulmi. Hatta mun doke shi kamar ba komai bane. In mun ce kaza, ya kamata mu respecte lokaci. Yanzu mun zo aurenmu, mun koma cikin abun ga, aka ce aure karfe 8, sai ga wasu karfe 8 da rabi, wasu karfe 9, wasu karfe kaza. Gashi nan muna nan ba mu iya ma mu aje kan wani abu. To muna ma batun aure, lokacin sallah fa. Mu addinin mu ne ya riga ya sa tsari cikin komai. Yau asuba ba mun ce a yi kira karfe 4 da minti 45 ba. Yau ka ji kira daban-daban, daban-daban, wani gabanin wannan, wannan bayan wannan, kowa na cin gashin kanshi. Azafar mun kasa mu kira lokaci daya sallah, mun kasa. La'asar mun kasa, magriba mun kasa.
Menene ya kawo wannan? Saboda me? Saboda ba mu san muhimmancin lokaci ba. Allah subhanahu wa ta'ala ma da ya saukar da sallan nan, bai saukar da sallah haka ba fa. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawqutan, cikin lokatayya. Dole shi wannan lokatayya mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Haka kuma bani Adam, mutum ma kai gaba ɗayanka lokaci ne. Aure lokaci ba mu respect, suna ba mu respect lokaci. Mun ce za mu haɗu wani wuri na wani abu na musulunci, ba mu respect lokaci. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ce muka doki alkawali, wa aufu bil ahad, mu cika alkawali. Idza ahadtum, wai lokacin da ka doki, lokacin da ka doki, kuka kulla alkawali, kuka kulla wani abun da za ku yi lokaci kaza, ko za ka ce ka ba mutum kaza ne, ya kamata ka bashi. Kaga mutum ne zai ce, wane, na gan kana tafiyan kafa, baka da abun hawa, zo ina da wani tsofon keke gida zan baka. In ya zo zai bashi keke nan, shi matan shi take me yasa zai doki keke nan ya bayar? Shi ke to wane na fasa. Ana samu cikin mutane. Duk abun da zai bayar, in ba matan nan ta ba da izini ba, bai yi kyauta. Duba ka bashi wahala. Ya tashi ya yi tafiya, ya kwana da murna, gobe za ni a bani keke. Ke yi tafiya, za ni karban keke. E zo, matan nan ta ce a ba ba da keke. Kuma haka za a yi, ba ba da keke. Kuma kai ka doki alkawali ba. Kai ka doki alkawali. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. To daga wurin nan, kai ka riga responsibility ka na gida ya faɗi. Gaban shi da gaban Allah da gaban mutane. Kai ka ce zo. Ko dai keken ba naka ba ne, na matan ne. In haka dai baka da gaskiya. In dai na matan ne baka ga amshi kayanta ka ba wani. Amma dai naka dai ka sai da kudinka, ya za ta hana ka baka bayarwa? Ka riga kuma ka sa alkawali za ka ba mai shi. Yasa akwai wasu ko zai maka wani abu yana boyewa ne kan matan nan ta gani. Sai ya ɓoye. Don yawancin mutane abun da yasa suke saba alkawali saboda akwai wani pression gidan da yake tsoro. Abun da yasa nake kawo maganan nan kenan. Wani gaskiya yana so yi, amma tun da yana tsoro hajiya cikin gida, bai yayi gabanta. Ya kai ma lokacin da ka zo, baka zo lokacin da ba hajiya cikin gidan ba. She ka zo lokacin da hajiya na nan tana gani, to she ya ƙoƙari ya saba alkawali. Liman ya ce mijin hajiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wannan ba mijin hajiya ba ne ma, bawan hajiya ne. Shi yasa Allah yake iza ahadtum, lokacin da muka doki alkawali, wala tanqudul ayman. Muka doki alkawali, muka kulla alkawali, musamman ma muka yi rantsuwa kan shi, wallahi kar mu warware, kar mu warware. Kai ƙoƙari ka cika shi. To wannan ya kawo mini wani abu kuma, yawancin mutum zai abu, wallahi, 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 mini gafara, kamar yadda Zabarma muna yi. Ba zan bai magana kalma guda biyu bai sa wallahi ciki ba. Mutum da ma zai tambaye me kake ci, shi ke wallahi tuwo nake ci. Ya kai rantsuwa? Tuwo nake ci ya kai she kai rantsuwa? Don abun ya riga ya saba wa mutane har ya kai inda ba ma tsammani kamar muna rantsuwa ne. Har rantsuwa ma bai da alfarma. Duba ba yi rantsuwa, shi dai in ya kai a yi rantsuwa. Ana ajiye shi ne, rantsuwa na nan reserve. Shi an bukace shi lokacin shi ya amfani da shi don a ƙarfafa zance ko a ƙarfafa matsayi. Mutum na ka fito? Wallahi kasuwa na fito. Shi ma kai rantsuwa. Ce mishi kasuwa na fito ya kare, in ya yadda yadda, bai yadda menene? Don me shi bai san abin da yake ce ake. Duba, in ka karanta usulubu na Qur'ani cikin zance da yaren Larabci, ka fahimta kamar rantsuwa da ƙarfafa magana ba a bukatan shi dai an bukace shi. An bukace shi. Amma ya riga ya zama ruwan dare. Kowa wallahi, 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 sannan kuma yana karya ne ma. Yana wallahi kuma yana karya.
Kuma ya san kamar karya ke shi yake wallahi. To wannan mutum ma da aka wallahi yayi yawa, wallahi yayi yawa, ya zama muna ba mu doke shi kamar wani abu ba. Ko yana karya yana wallahi, mu ba mu damu ba. Ko ya ce wallahi, baka bashi gaskiya wani lokaci, baka bashi. Ko ya ce wallahi, baka bashi gaskiya. Amma in mun aje wallahi, she ya kai mu yi wallahi. In ka ji wanda lokacin da mai shi ya ce wallahi, ya kare, ya riga ya fidda shakka cikin zuciyanka. Tunda ya riga ya sa wallahi, to ya kare, she ka yi yadda da maganan da yake. Ko ba haka ba? Amma muna amfani da shi lokacin da ba ma buƙata. Mun duba cikin Alkur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala na magana, wani lokaci ya ƙarfafa magana. Bai, in mutum wani lokaci ya kake buƙata ka ƙarfafa magana da rantsuwa, kamar ka yi mishi magana yake ba haka ba ne. Mutum yana tambaye ka mai kake ci, ba yana gana abun da kake ci ba, ya kai ka yi rantsuwa ka ci abun da kake ci. Wannan ba wani musu, bai kiya ba, tunda yana gan abun gaban shi. Me yake rantsuwa? Ka ce tuwo nake ci, balle musamman ma ya tunga ma tuwo kake ci, ya kare, ba wai sai ka ce wallahi tuwo nake ci. Amma lokacin da ga gaskiya, amma mai shi bai fahimta, ya kiya, lokacin nan kake buƙata ka kawo wallahi don ka ƙarfafa gaskiya nan, don ya samu nasuwa, ya samu nasuwa, ya samu ya gaskata abu. In ka riga ka ce a haka ya faru, shi ka ganga bai yadda ba, shi ka ce wallahi haka ya faru. To lokacin an yi raba gaddama, ya kare, ya san kamar tun da ka yi rantsuwa haka abun ya faru. Amma yanzu rantsuwa ya zama kamar abun wasa, abun wargi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wayannan masaili ne na yaren Larabci na balaga, ban son shiga ciki. Ka gan ayan Qur'ani zo ba rantsuwa, ba komai, ba ƙarfafa zance, don wurin nan ba wanda ya ci magana, kowa ya yarda. Shi ga wani lokaci zo ya ƙarfafa zance da mu'akkidat guda ko biyu don mai shi yadda. Wani lokaci shi kawo magana ya ƙarfafa shi har Allah ya rantsuwa da kanshi. Don me yasa? Don mutane su yadda magana. Amma kawai dai kawai duk wanda ya tashi wallahi kaza, wallahi kaza, wallahi kaza. A kar ka yi amfani da wallahi nan. Duba, in ka yi rantsuwa kan abu za ka yi baka yi ba, ku san ka akwai kafara ba. In ka yi rantsuwa abu kan karya, baka san akwai kafara ba. In ka yi rantsuwa abu kaza yana musamman ma shi yana nan ce yaminul gamus. Akwai wanda ake yi wa yaminul gamus. Mutum ga ya san karya yake, ke wallahi kaza na sai kaya, kuma karya yake. Wallahi kaza nake, karya kuma yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Duba, wannan yana rage albarka cikin sai da sayarwa, yana rage albarka cikin abun da kake yi. Kar ka yi amfani da shi sai dai lokacin da ya kamata ya amfani da kai. Amma wallahi kaza, wallahi kaza, wallahi kaza, wai fulani matin go, wallahi ba ni samai. Wayannan duka wallahi yayi yawa, ba ma bukatan shi. Ce mishi ba ni samai, in yana shakkar rashin lafiyan kai, kai ga likita. Ba wani abun da yake shi kai rantsuwa ko kana wani abu, don ba kai inda za a yi rantsuwa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Yake wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, lokacin da kuka ƙarfafa zance, kuka doki alkawali, kuka yi rantsuwa kan abu, kar ku warware shi bayan kun riga kun ƙarfafa kan shi. Wa qad ja'altumullaha alaikum kafila. Wannan bayan menene? Don Allah muka doki muka sa kaman wakili wurin rantsuwa. In ka ce wallahi, ai ka doki Allah wakili. Gaskiya maganan da nake yi, Allah ma ya san gaskiya nake yi, shi yasa na ƙarfafa da sunan Allah. To kar ka yi wasa da wannan. Wa qad ja'altumullaha alaikum kafilan, kun doki Allah kaman wakili, shine zama kafil wanda ke majibinta al'amuranmu, kuma yana da labari, ya san kuma gaskiya kake. Lokacin shi kai amfani da sunan Allah, ka kira sunan Allah kan magana. Ba yi karya, ba yi wasa cikin wannan. Inna Allah ya'lamu ma taf'alun. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san abun da kuke aikata. To duba, akwai wani malami Niger, mutumin Guinea ne, ana ce mai Doctor Jabi. Ya rubuta wani littafi, ya kawo farkon aya, wai farkon aya, fara aya, kun san mun fara aya, wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawkidiha. She ƙarshen aya, wallahu ya'lamu ma taf'alun. She kawo su cikin littafi, wai alakan ƙarshen aya da farkon farawan aya. Wai duk ayan da ya fara, in ka duba farkon ayan, Yana da alaka da ƙarshen aya. Ya yi rubutu da dama kan shi, ya fahimtar da mutane. To duba, wa awfu bil ahdi idha ahadtum wa la tanqudu al aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum Allaha alaykum kafila. Ababan nan duka ababan zuci ne, na zuciya. Alkawali, na kake doka alkawali? Na zuciya, ko cikin zuciya kake doka alkawali, ko ba haka ba? Ka warware alkawali kuma na kake dokan shi? Cikin zuciya. To shi yasa ƙarshen ayan ya zo, wallahu ya'lamu ma taf'alun. Allah ya san duk abun da kuke aikata, sawa na zuciya ne, sawa wanda ke bayyane ne, sawa wanda ke abun ga, wannan duka shi Allah subhanahu wataala ya sani. Wanda kake mishi rantsuwa shine bai sani ba, wanda kake mishi ƙarya, kake warware alkawali shine bai sani ba, amma Allah subhanahu wataala shi ya sani. Kuma ma'anan shi zai muna hisabi da abun da muke aikata, zai muna hisabi da alkawalin da muke warware, zai muna hisabi da yaudaran amanan da muke yi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya rufa muna asiri. Jama'a, kun ga yadda muka karanta, inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha wal munkar wal baghi. To, ababa shidan ga, in kai aiki da su, to ka riga ka kare addini, ka yi aiki da addinin musulunci. Bi dalili, mu koma cikin suratul An'am. Mun koma cikin suratul An'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani cikin suratul An'am. Mai Allah yake? Wai, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yabluga ashudda wa awful kayla wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi ahdi Allahi awfu dhalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun wa anna hadha sirati mustaqiman. Wa anna hadha sirati mustaqiman. Allah yake, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Kar ku kusa dukiyar maraya sai ta fuskan da ya dace. In ma za mu taimaka kuɗi yawa, ko za mu mishi investissement ko wani abu, abunda za mu yi kuɗin shi dukiya ya karu ba abunda zai rage shi ba, shine illa billati hiya ahsan. Hatta yabluga ashudda, sai ya kai ranar da za a iya bashi dukiyan shi ya balaga. Wa awful kaila, nan ga mu cika ma'auni, wal mizani, da sikeli, bil qist, da gaskiya, la nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah bai dibiya ma mutum abu sai abun da zai iya yi. Kenan da Allah yake kan mu ci dukiya maraya, mun iya mu yi wannan. Da Allah yake mu cika ma'auni, mun iya mu yi wannan. Da Allah yake mu cika mizani, mun iya mu yi wannan. Wa idza qultum fa'dilu, muka yi zance mu yi adalci cikin zantutukan mu, cikin magana. Walau kana za qurba, ko da dan wanka ne. Me yasa aka ce dan wanka? Wani lokaci hamiya ya doke ka ba ka yi adalci. Ka gan dan wanka bai da gaskiya cikin fada, sai ka bashi gaskiya don dan wana ne, ko ba haka ba? Shi ne Allah ce walau kana za qurba, ko da dan wanka ne mafi kusanci, in bai da gaskiya ka ce mishi bai da gaskiya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, unsur akhaka zaliman aw mazluman. Wai ka taimaka ma dan wanka, zalimi ne ko shine mai zalunta ko shi aka zalunce, wai ka taimaka mishi. Suka ce to in shi dan uwanmu an zalunce shi, wannan mun fahimta, mun iya mu taimaka mishi. Amma shi ne azzalimi fa, ya za mu taimaka mishi? Annabi, taimakon da za ku yi mishi, ku kama shi ku ce wane baka da gaskiya, tunda shi ne zalimi. Kar ku goyi bayan zalunci. Ku ce wane gaskiya maganan ga baka da gaskiya, inda kana da gaskiya mun goyi bayan ka ko da mun je kotu ne. Amma tunda baka da gaskiya ba mu bi gaskiya. Shine wannan walau kana za qurba. Allah yake wa bi ahdillahi awfu, alkawali, ku cika alkawali da kuka doki da sunan Allah, kuka doki, kuka zance, kuka yi ma Allah subhanahu wataala, kuka kira sunan Allah, alkawali Allah ku cika. Shi yake zalikum wasakum bihi, wannan muke muku wasiyanci da shi, la'allakum tadhakkarun, don ku samu ku yi tunani, ku yi izina. Shine Allah da ya kare wanda yake wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Duba da ya ɗauki wannan duka, sai Allah ke wannan ne tafarki na, wannan ne addini na, wannan ne hanya na. Zalikum wasakum bihi, wannan ne nake muku wasiya. Wa anna hadha sirati mustaqiman, gashi nan wannan ne hanyar madaidaiciya na, fattabi'uhu, ku bi, wala tattabi'u subula, kar ku bi wasu hanyoyi daban-daban.
Ma'anan ka ne ka doki al'adl wal ihsan wa ita'i zil qurba wa kabar alfasha wal munkar wal baghi, shine hanyar madaidaiciya na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu mu dace. Nan za mu dasa aya, abin da muka faɗa muka dace, Allah ba da lada. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada shi. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.